Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 12 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 21 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayar da tabbacin cewa a halin yanzu na wato Najeriya na da ƙarfi da kuma kayan aiki da za ta iya ƙera motoci a ƙasar domin amfanin gida da kuma kaiwa ƙetare. Ministar masana'antu da kasuwanci da zuba jari ta ƙasar, Dr. Doris Uzoka Anite, ta bayyana hakan. Ta ce gwamnatin tarayya ta mayar da hankali ne wajen ƙera motocin da kuma za a ringa fita da su zuwa watan Disamba da zarar kamfani ya gama kammala aikinsa. Aƙalla yara tara ne suka rasa rayukansu, biyu suka jikkata bayan da wata ƙasa da ake haƙa ta rufta musu a cikin ƙaramar hukumar Birnin Kebbi da ke jihar Kebbi ta jihar Kebbi. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar, kuma mafiya yawan waɗanda suka rasa rayukansu almajirai ne da ke aikin haƙo ƙasar. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa, wato FRSC, a jihar Kaduna ta tabbatar da mutuwar mutane 13, wasu 40 suka jikkata a wani haɗarin mota da ya afku a kan titin Ahmadu Bello da ke garin wato da ke jihar Kaduna. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar, Kabiru na Daba, ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce haɗarin ya faru ne bisa gudun wuce sa'a tare da yin lodin da ya wuce ƙa'ida. A nan kuma gwamnan jihar Kogi Usman Ododo ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya kawo masa ɗauki akan matsalar rashin tsaro da kuma ambaliyar ruwa da ake fama da su a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da hadiminsa a fannin yaɗa labarai, wato Ismail Isa, ya fitar a ranar Juma'a. Wani rikici ya ɓarke a jihar Ondo a yayin da ake gudanar da zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar a ranar Asabar. Lamarin ya faru ne a yankin Okitipupa a lokacin da magoya bayan wasu jam'iyyar, wato 'yan takara, suka tayar da rikici bisa yadda ake gudanar da zaɓen. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad Tare nake cewa mu wuni lafiya.